Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel namu mai albarka. Yau dai na kawo muku wani sabuwar hanya ne wanda aka so a damfare ni da ita, shi yasa na faɗa na suke so na faɗa wa kowa saboda ya yi hankali da 'yan damfara, wanda dama su aikinsu kenan a ringa damfarar mutane. Wato wani sabon salo suka fito da shi wanda za su ringa damfarar mutane. Amma kafin na fara bidiyon, ina roƙon cewa idan wannan shine karonka na farko da zuwa, da ka taimaka ka danna mana alaman subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawar sanarwa yadda za a ringa sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shirye-shiryenmu. Na gode. Wato wannan sabuwar hanyar damfara ne wanda mutane suka fito da ita, yadda nake so aka so a yi min ma an so a yi min, amma inda Allah ya taimaka na yi saurin ganewa ne, da yanzu an damfare ni. Shi yasa nake so na faɗa wa kowa ya gane yadda za ka ringa ƙara kiyayewa. Wato ina zaune ne kawai sai na ga kiran da baƙuwar namba. Na gani dai ban san wannan namban ba, amma sai na ɗaga. Da na ɗaga sai ake tambaya na wai kamfanin Facebook ne, sun ga ina yin Facebook, kamfanin Facebook ta saka tallafi wanda duk wani wanda yake yin Facebook zai samu tallafin ₦5,000 5,000. Sai take tambaya na wai yanzu to ina so a bani 5,000 ɗin ta bank transfer ne, ko kuma ina so a bani 5,000 ɗin ta airtime ne, ko kuma ina so a bani 5,000 ɗin ta data, a siya min data na 5,000. To sai na wani tunani, to inda har na ce a bani ta banki za a iya samun matsala, saboda za su ce na basu bank details ɗina. Ni dama duk farko na fahimce su, amma saboda dai na ƙara tabbatarwa na ga salon nasu, sai na ce a bani data. Shine wai to yanzu za a turo min wasu nambobi guda biyar. Idan aka turo min, sai na faɗa mata wannan nambobin da su za su yi amfani su bani. Da yake dama ni na saka Facebook ɗina a two step authentication, ko da ni ne zan ƙara shiga a wata wayan na ƙara login ɗin Facebook ɗina, in dai ban taɓa sawa ba, in na zo shigan, idan na saka numban wayana da password ɗina, dole sai sun turo min wasu nambobi guda biyar. Da wannan nambobin zan yi amfani na ƙara shiga. To sai na ce mata na gane, a turo, ina so na ga nambobin. Sai ta turo. To lokacin network ba kyau, sai suka ce min wai sai ba su turo min da OTP ba. Ina ta jira, sai take tambaya na ba a turo ba? Eh. Ta ce bari ta kashe, za ta ɗan ƙara kira nan da minti 1. Ta kashe, sai can ga ta ta ƙara kira, wai ban ga numban ba. Sai na ce eh, wai to na faɗa musu password ɗina na Facebook. To da ta faɗa haka kawai, ko da a ce na faɗa mata dai, na tabbata ba za ta iya shiga ba. Sai na ce mata, amma sai na ce mata kawai baran faɗa mata ba, in dai baran faɗa mata ba, in dai sai na faɗa mata kawai a haƙuri. Sai ta kashe wayan, sai bata ƙara kira na ba. To amma me da a ce na faɗa mata wannan OTP ɗin, da a ce na faɗa mata password ɗina, idan ta saka za a turo min OTP. Kafin da wannan OTP ɗin kawai zan gani direct. Dama ina ga da ta shiga reset ne, shi yasa ba su turo ba. To da a ce ta shiga, na faɗa mata tana sakawa za a turo min OTP ɗin. In ya so idan na faɗa mata sai ta shiga, idan ta shiga kuma za ta iya shiga sai ta canza password ɗin inda ni zan kasa buɗewa. To sai na gano ta, inda Allah ya taimake ni sai na yi sauran gano ta. To ba don haka ba da yanzu an damfare ni, an cuce ni, an ƙwace min Facebook ɗina. Shi yasa na ga ya kamata a ce na faɗa wa mutane su san da wannan saboda su ƙara kiyaye kansu. Sannan kuma yadda ake saka two step authentication ɗin nan, kamar yadda na faɗa muku, na saka ne, shi yasa ma tun farko har ta kasa shiga. Na san mutane da yawa sun iya shi, shi yasa dama ban ma faɗi cewa ga yadda za a yi ba. Amma kuma duk da haka, wanda ya ga bai iya ba, za ku iya mun magana ta comment. In ya so sai na yi bidiyo wanda zan faɗa muku yadda ake saka shi, yadda za ka kare kanka ta hanyar wannan. Saboda yanzu kusan komai, saboda an san akwai hackers, an mayar da shi ana iya yin two step authentication har da WhatsApp ma. To da ko WhatsApp ko Facebook, duk wanda yake so zan yi bidiyo, a mun comment, Allah da in na ga an yi comment ana so a gani, zan yi bidiyo yadda za ka kare kanka da ka saka two step authentication ɗin, yadda ko kai ne za ka saka dole sai ka saka wannan nambobin, yadda ba ma wanda ya isa ya shiga Facebook ɗinka ba tare da sanin ka ba har ya maka abu. In ka saka a wayan wani, to ka yarda da shi ne, ka san cewa ba zai cuce ka ba. Na gode da kallon wannan bidiyo nawa. Idan wannan shiri ya burge ka, na Allah muna roƙonka ka danna like, sannan kuma ka yi sharing wa mutane da yawa su ma saboda su amfana, su guje wa 'yan damfara. Sannan kuma ku Kuma da subscribe kamar yadda muke roƙo. Mun gode da kallon wannan shiri, sai mun ƙara haɗuwa a bidiyo na gaban Allah ya yarda. Yawa.